Yo, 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 ladies and gentlemen, sunana Ajasu Rafa. Masu cewa 442 ya mutu.
Shin meye gaskiyar mutuwar Mr. 442? Yadda ta kaya a shari'ar Tinubu da Atiku Obi Kwankwaso a kotu. Jama'a da dama sun ɗauki ɗumi a social media domin mutuwar Mr. 442 da ya karaɗe shafukan TikTok, wanda har ta kai ga yanzu jama'a da dama na ta bidiyoyi a kai suna ta postawa domin yin ta'aziyya ga iyalan Mr. 442. Amma babban abin da yake damun jama'a yanzu shine, shin menene gaskiyar mutuwar Mr. 442? Shin da gaske Mr. 442 ya mutu ne, ko kuma dai kawai labarin ƙanzon kurege ne a social media? Wannan abu na ciwa mutane tuwo a ƙwarya, domin ko a social media yanzu kowa zai iya shiga ya ba da labarin da ya ga dama ba tare da wani tuhuma ba, domin yanzu kowa yana da 'yancin faɗar albarkacin bakinsa. To ga dai wani bidiyo da za mu kawo muku da zai share muku tantama kan wannan lamari da ake ciki, sai ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari bidiyon da kyau.
Yo, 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 ladies and gentlemen, sunana Ajasu Rafa. Masu cewa 442 ya mutu, ƙarya ne. Mun yi waya da baban shi yanzu nan da maman shi, duk babu wanda bai mu waya da shi ba. Shi kashi bi 442 din mun yi WhatsApp call da shi this night ɗin nan. Mun yi magana da shi, babu wani zancen. Duk wanda ya ce muku 442 ya mutu, ƙarya ne. Ana discharging din mutane ne. An ga kwana 2 babu wani abu da ya trending, shi yasa aka kawo wannan abun. Mun yi magana da 442. In 442 ya mutu, mu ne za mu tafi Nijar mu ɗauko shi, mu ne makusantan shi. Ɗan Zariya ne, mu yan Zariya ne, kuma gidansu gidanmu ne, baban shi babanmu ne. Don haka ƙarya ne, ƙarya ne. 442 yana nan a raye. Allah ya ƙara mai lafiya, amma addu'a ya ce ma ya kusa fitowa.
Tabbas wannan bidiyoyi da kuka gani zai share muku tantama na irin halin da Mr. 442 yake ciki, wanda gaskiya ta fara halinta, domin ko yanzu haka ana kan yadda za a je a ga 442 domin ya yi magana da bakinsa kan wannan lamari. Tabbas wannan abu abun takaici ne, domin yanzu a social media wani zai kawo labarin ƙarya ya zo ya karaɗe, wanda in ba da don mutanen da suka fara faɗan gaskiya ba, to da lalle da mutane sun yi wa 442 sharrin mutuwa. To Allah ya kyauta, sannan kuma muna fata 442 ya samu damar da zai fito domin ya samu masoyansa, ya musu gode musu da kuma irin fatan alherin da aka yi ta masa. Tabbas 442 ya kasance mai masoya da yawa, domin yanzu haka a shafukan TikTok duk inda ka ratsa ka raɓe za ka ji ana maganan 442, ko ina 442, ina ka je 442, ina za ka dawo 442. Sai dai mu ce Allah ya tsare na gaba ya kuma fito da 442 daga kurkukun da yake yi a ƙasar Nijar. Yadda zaman kotun ƙalubalantar nasarar Bola Tinubu ya kasance a Abuja, shari'arsu da su Kwankwaso da Peter Obi da Atiku Abubakar kenan. An shiga rana ta biyu na ci gaba da sauraron ƙararrakin da suka shafi zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a Najeriya. Kotun sauraron ƙararrakin, wanda ke zamanta a Abuja, babban birnin ƙasar, ta saurari lauyoyi daga ɓangaren jam'iyyar adawa ta PDP da ɗan takararta da kuma jam'iyyar adawa ta APM. Jam'iyyun dai na ƙalubalantar nasarar da Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC mai mulki ya samu a zaɓen. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen, wadda ta zauna ƙarƙashin alƙalai biyar da mai shari'a Haruna Tsammani ke jagoranta, ta fara ne da sauraron ƙarar jam'iyyar adawa ta APM ta shigar a zaman share fagen sauraron ƙararrakin da ta yi a yau Talata. Jam'iyyar ta APM ta shaidawa kotun cewa ta bayar da dukkanin bayanin da ake buƙata da kuma amsoshin a takardar bayanan share fagen sauraron ƙararraki na Fom TF008. Yayin da lauyoyin waɗanda take ƙara, wato hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da jam'iyyar APC mai mulki da ɗan takararta da mataimakinsa, Kashim Shettima da Ibrahim Kabiru Masari, su ma sun bayyana cewa sun mayar da martani kan tambayoyin da suka shafi ƙarar. Sai dai lauyan Bola Ahmed Tinubu ya shaidawa kotun cewa ya shigar da wata buƙata wadda ke neman a yi watsi da ƙarar da jam'iyyar ta APM ta shigar saboda rashin makama. Inda su ma lauyoyin wanda ake ƙarar suka buƙaci kotun ta yi watsi da ƙarar. Ita dai jam'iyyar ta APM tana ƙalubalantar nasarar da Bola Tinubu ya samu saboda maguɗin zaɓe da tashe-tashen hankulan da aka samu a lokacin zaɓen. Amma mai shari'a Tsammani ya umarci dukkanin ɓangarorin da su je su haɗa batutuwan da buƙatunsu guri guda domin sauraron su a zama na gaba. A yau Laraba ɗin ne kuma kotun ta saurari ƙarar da jam'iyyar PDP da ɗan takararta Alhaji Atiku Abubakar suka shigar bayan ta dawo daga ɗan gajeren hutun da ta yi. PDP da Atiku na neman kotun ta ayyana Alhaji Atiku a matsayin wanda ya lashe zaɓen, ko a je zaɓe zagaye na biyu tsakaninsa da Bola Tinubu, ko kuma a soke baki ɗaya zaɓen a sake sabo. Sun yi iƙirarin cewa Tinubu bai samu halartattun ƙuri'u masu rinjaye ba, sannan bai cancanci tsayawa takara ba a lokacin da aka yi zaɓen. Sai dai lauyan shugaban mai jiran gado ya shigar da buƙatar korar ƙarar. Mai shari'a Tsammani ya ce sai a zama na gaba kotun za ta duba wannan buƙatar. Haka kuma za ta duba buƙatar da lauyoyin tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya shigar tun da fari na neman a watsa zaman kotun kai tsaye. Duka ƙararrakin biyu dai kotun ta ɗage su zuwa ranar Alhamis mai zuwa, wato 11 ga watan Mayu da muke ciki. To masu sauraro, kar ku manta danna mana subscribe kuma ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.